Masu sauraro, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Shirin da ke zuwa muku daga nan Express Radio Gaskiya Dokin Karfe, mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 90.3 zangon FM, tare da ni Farida Haruna Ismail Ƙofar Na'isa. Shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba game da abubuwan da suka shafi mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, da ma gidansu da yaransu, da ma shi kansa ɗungurungun mai gidan, da kuma matakan da ya kamata a ce kin bi a matsayinki na mace ko kai a matsayinka na namiji domin ganin cewa an zauna lafiya a tsakaninku, da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce 'yan uwa mata sun yi ko sun haɗa wanda zai kawo zaman lafiya a tsakaninsu da mazajensu, su samu shiga zuciyoyinsu, su zauna daram ba boka ba malam. Wannan shine abin da muke ta magana kenan a cikin shirin. Kuma idan ba ku manta ba, wancan satin dai muna tare da malaminmu Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki a cikin wannan shiri na Farfajiyar Mata, kuma mun yi magana akan dai maudu'in da muke magana, shin wace ce mace a halayya da ɗabi'a da kuma inda Allah ya halicce ta. Sannan a ciki kuma sai muka ɗauki abubuwa waɗanda ya kamata a ce kowane matakai ya kamata mace ko namiji su bi kafin ganawarsu a mu'amalarsu ta auratayya a addinance da kuma a al'adance. To malam ya kwararo bayani, lokaci mana halinsa, amma yanzu za mu ɗora. Kun ji ya ce akwai ladduba da yawa, ya faɗi na farko ya ce akwai tsafta da kuma irin shiga da ya kamata a ce kin yi a lokacin kwanciya bacci. Kun ji inda ya ce ba maganar shafa hoda, ba maganar jan baki a cikin kwalliya ta kwanciya bacci. Kwalliyar ita ce turare. Daga turare sai kuma abin da ya shafi kaya waɗanda ya kamata a ce kin saka.